Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da amincewar Isra'ila da yankin Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Benjamin Netanyahu ya ce sun yi haka ne domin haɓaka alaƙar tattalin arziki da kasuwanci da noma tsakaninsu da yankin Somaliland. Yayin da duniya take kallon hakan a matsayin wani makirci ne ga dakarun Yaman, kamar da ake kallon hakan a matsayin bulala ga Iran. Haka kuma dai ana hasashen cewa Benjamin Netanyahu ɗin yana so ya Falastinawa zaman ƙasa ne. Abin tambaya anan shine, ina ne Somaliland? Menene alaƙar Somaliland da ƙasar Somaliya? Wani martani ƙasar Somaliya da ma ƙasashen Afirka da sauran ƙasashen duniya suka yi game da wannan ikirari na Benjamin Netanyahu wanda ya azarbaɓi ya fara yi a duniya? Duka waɗannan su ne muhimman abin da zamu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Isra'ila mai abin mamaki, Isra'ila mai rikice-rikice, bayan rikici da Gaza, da rikici da Syria, da rikici da Yaman, da rikici da Lebanon, kuma ba dai Isra'ila ta tsokalo rikici da ƙasar Somaliya. Rikicin nasu rikici ne da a zahiri ake alakanta shi da amincewar Isra'ila da yankin Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Ta yi wani ya ji an yi tufka da warwara, an ce wato Isra'ila ta amince da yankin Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, kuma gashi yanzu suna rikici da ƙasar Somaliya. Wani zai ɗauka yanki ɗaya ne, to a zahirin gaskiya yanki biyu ne, ko da yake asali yanki ɗaya ne. In ka so ka iya kiran ɓangarorin biyu, Somaliya ƙasa ce mai cin gashin kanta, Somaliland ƙasa ce mai cin gashin kanta, amma ba a hukumance ba har zuwa yanzu, sai ita Isra'ila da ta wato bai ƙirji ta azarbaɓi ta zama ita ce ƙasa ta farko a duniya gaba ɗaya fa wacce ta ayyana ta amince da yankin Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Bari in baka misalin da zaka iya ganewa, kamar Biafra. Duk da akwai bambanci, to amma dai misalin da zai fito fili ne. Kawai duk da irin tataɓar da ake tsakanin Najeriya da su Nnamdi Kanu. Bayan su Nnamdi Kanu sun ɓangare, kun ga da yadda suke tirsasa zaman gida, da yadda suke stay at home kenan, da yadda suke wato ranar Litinin ne, da kuma yadda suka ma har ma da ana ganin sun ƙirƙiri kamar kuɗaɗen su, sun ƙirƙira wa kansu jami'an tsaro, suna ikirarin ƙasa ce su, dole za su ɓangare, gwamnati tana hanawa. To a irin wannan yanayin su shelanta ɓangarewa su ware, bayan nan sai kawai wata ƙasa ta zo ta ce ta amince da su a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, kuma ta zama ita ce ƙasa ta farko. Shin wannan me zai janyo a wannan ƙasa ɗin da ta amince da yankin Biafra a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta? Zai janyo mata suka mai zafin gaske. To wannan shine abin da Isra'ila ta yi. To amma in ka koma alaƙa tsakanin Somaliland da Somalia, tana kama da alaƙa tsakanin Najeriya da Nijar, kamar yadda za mu yi bayani a gaba. Domin ka duba sunan ma Somali, Somali iya nan zaka tsaya, shine ɓangaren Somaliland wanda suka sa masa Republic of Somaliland. Kawai ɗauki Somali ɗin, sai ka koma kuma ɗaya ɓangaren Somalia, kaga Somali, Somalia, Niger, Nigeria, kabariya ɗin ce ta bambanta. A taƙaice dai akwai ƙarin bayani da za mu yi a gaba game da Somalia da Somaliland. Benjamin Netanyahu, Firaministan Isra'ila, ya ayyana amincewa da yankin Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. To menene ya dami Somaliya? Ba shakka dole ta damu. Yanki ne nata, ɓangare ne nata da take ganin ba zai yi a raba shi da ita ba. Kwatsam yankin ya ɓangare ya mata tawaye, ya zama ƙasa mai cin gashin kansa. Ko da yake a dama can ƙasashe biyu ne aka haɗe, kamar da za mu yi ƙarin bayani a gaba. To amma haɗewar ita ce ya fi daidai a wajen ita gwamnatin Somaliya. Cire yankin Somaliland daga cikin gwamnatinta yana nufin an rage wa ƙasar yawan population, an rage mata ƙarfin tattalin arziki, duk abin da yankin Somaliland yake da iko da shi, misali iyaka da tekun wato Babul Mandab, wanda duniya wanda yana daga cikin sababban cece kucen da wato manufofin da suka sa Isra'ila ta amince da Somaliland a matsayin ƙasa. Daga nan shikenan Somalia ba ta da hurumi da wannan yanki na Babul Mandab, wannan mashigar teku. A taƙaice dai Isra'ila tana da manufofi na wannan amincewa wacce ta yi a ƙarshe-ƙarshen nan, wanda ya ɗauki hankalin duniya har ya janyo tofi na Allah wadai daga ƙasashe irin su Turkiya. Turkiya ta yi Allah wadai. Daga cikin waɗanda suka yi akwai Jibuti. A yankin Jibuti su ma sun yi Allah wadai, da wasu ƙasashe da yawa na Afirka.
irin su Afirka ta Kudu ina zato, da ma wasu da yawa daga cikin ƙungiyoyi, misali Tarayyar Afirka AU, ita ma ta yi Allah wadai. Wala Allah na ECOWAS zai iya biyo baya daga baya, domin ƙasashen Afirka ba su ji daɗi da abin da wato Isra'ila ɗin ta na amincewa da Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, domin zai buɗe ƙofa ga sauran yankuna da suke irin wannan da wannan tunanin su masu ɓangare Afirka, misali irin su Biafra da sauransu. Ala halin, Netanyahu ya amince kamar da Israel Times of Israel ta wallafa. Bari mu karanta muku tarjamar abin da Times of Israel, jaridar Isra'ila, ta wallafa. A taƙaice, jaridar tana cewa a ranar Juma'a 26 ga watan Disamba na shekara ta 2025, Isra'ila ta zama ƙasa ta farko da ta amince da Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta a hukumance. A ranar Juma'a 26 ga watan Disamba, kaga yau muna 20 da nawa kenan, da takwas kenan. A yau Lahadi muna 28, kaga duka kwanaki 2 da suka gabata kenan. Na'am, kwanaki 2, ranar Juma'a ranar 26 Isra'ila ta shelanta amincewa da Somaliland din a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta a hukumance. Jaridar ta ci gaba da cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce wannan mataki ne daga wato yarjejeniya ta Abraham, wato Abraham Accord. Yana nufin wato amincewa da Somaliland wata shimfiɗa ce na da take da alaƙa, ko mu ce abu ne da yake da alaƙa da wato cika wato amincewa da Isra'ila a matsayin ƙasa. Wala Allah wannan magana ta ba ta rasa alaƙa da wato shagube ga ita kanta Somaliya. Me yasa Netanyahu zai wa Somaliya shagube da batun Abraham Accord, wato yarjejeniyar amincewa da Isra'ila? Saboda Somaliya din tana cikin ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka waɗanda ba su amince da Isra'ila a matsayin ƙasa ba, kamar yadda tana cikin ƙasashen Arab League waɗanda ba su amince, wato ƙungiyar Larabawa waɗanda ba su amince da Isra'ila a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta ba. To wannan dalilin ya sa dole Netanyahu, idan aka samu, zai iya matsuwa ta wannan dalilin kaɗai na ya amince da yankin Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta don ya ƙulla hulɗa da ita. Duba da kasancewar yankin yana da muhimmanci a wajen Isra'ila ta fuskar Babul Mandab, wanda za mu yi ƙarin bayani a kai ta ina ne Isra'ila take da alaƙa da shi Babul Mandab da dalilin da yasa a siyasance take so dole ta hulɗa da yankin ita kanta Somaliya da za ta samu da bai yiwu ba, sai ta koma ta marawa Somaliland baya, wacce ita ce a yanzu yankin Babul Mandab yake da alaƙa. Na san daga nan gurin da yawa sun fahimci dalili domin shafi a yin magana akan wato Babul Mandab. To saboda haka Netanyahu ya yi magana a wacce take mai harshen damo ga wato ko ta shagube da habaici ga yankin Somaliland, cewa ita wannan ƙawanceceniya da aka kulla tsakanin wato Somaliland da Isra'ila, har Isra'ila ta amince da Somaliland a matsayin ƙasa, wannan wani mataki ne na kaiwa ga Abraham wato Accord, wato zai Isra'ila za ta ƙara faɗaɗa wato ƙawayenta da ƙasashen da take diflomasiya da su daga cikin ƙasashen Afirka, wanda ta dalilin amincewa da Somaliland a matsayin ƙasa, wataƙila ma Isra'ila tana da mafarkin wataran ta iya ƙwace ikon Somaliya ya kasance ƙarƙashin Somaliland ɗin. Ko da za a haɗe ta a matsayin ƙasa, za ta iya yin maƙarƙashiya a kawo ƙarshen wancan gwamnatin, ta kawo gwamnatin da za su iya haɗe Somaliland ɗin su koma da yankin Somalia duka su koma Republic of Somalia, sai zamanto duka suna da alaƙa da Isra'ila. Wala Allah Netanyahu yana da wannan wato mafarki. Bari mu ci gaba da karanto maganin Netanyahu daga jaridar The Times of Israel. Jaridar ta ci gaba da cewa Netanyahu ɗin ya ce za mu haɗa kai a fannin noma, lafiya, fasaha da tattalin arziki. A wannan shine abin da Netanyahu ya ikirari a zahiri na dalilin amincewa ko kuma na wato abin da zai biyo baya na alaƙar diplomasiya tsakaninsu da Somaliland, shine alaƙar lafiya, alaƙar noma, musamman kamar da jaridar ta bayani filla-filla cewa ita Somaliya ɗin ƙasa ce da take da arzikin noma, tana cikin ƙasashen da suka dogara da noma, kuma Isra'ila tana da ƙarfin wato dama da za ta iya taimaka mata wajen haɓaka nomanta. Haka zalika abin da ya shafi lafiya, fasaha da sauran sassa na tattalin arziki. Wannan shine abin da wato Isra'ila ta yi ikirari. To amma a hakikanin gaskiya ba wannan ne manufa ba. Ba wannan ce manufa ba. Isra'ila tana da buri. Bari mu faɗaɗa bayani a nan don gudun kada mu manta. Kowa riga ya san irin dambarwar da ake tsakanin dakarun Yaman da ainihin da Isra'ila. Isra'ila tana samun tangarɗa, tana samun matsala duk lokacin da aka shigo mata da kayayyaki daga Asiya, a yankin China ne ko daga India ne ko daga Japan ne, ƙasashen wato Asiya za a shigar da su Isra'ila.
Da zarar sun zo za su bi ta Babul Mandab, to sai dakarun Yaman su tare hanya. Bayan sun tare hanya, sai su kai hari akan waɗannan jiragen ruwa, wanda hakan ya matsawa dukkan wani jirgin ruwa, sawa'un wanda zai je Isra'ila ne kai tsaye ko wanda zai wuce ƙasashen Turai ne, wanda dole in yana son ya je cikin sauri zai bi ta Babul Mandab ne. Za su wato dole ta sa jirage da yawa ba sa bi saboda tsoron hare-haren dakarun Yaman, wanda har sun haɗa da jiragen Amurka, wanda dalilin da ya sa Amurka ta kai wa dakarun Yaman hare-hare kenan, har ta kai ƙarshe an yi sulhu tsakanin Amurka da dakarun Yaman, aka sulhunta kan Isra'ila ko da za ta kai hari akan jiragen Isra'ila, to wanda na Amurka waɗanda za su wuce zuwa Turai za su wuce, ba Isra'ila ba jiragen Amurka ba ne ba. Akan wannan suka sulhu akan Amurka kuma za ta daina kai musu hari, amma nan Isra'ila ne sulhun bai shafi wannan ba. Magana akan Babul Mandab mun shayi, in za ku iya tuna mun yi bayani akan wannan da bayani akan Jabal Tariq, ba ɗaya ba ba biyu ba. A taƙaice dai, sakamakon datse hanyar da dakarun Yaman suke a matsayin martani game da harin da Isra'ila take wa akan Falasɗinawa cewa sai sun dakata da ta'addanci akan yan uwansu na Gaza, sannan su za su ƙyale jiragen Isra'ila su wuce. Wannan ne tilastawa waɗannan jirage na duniya da ke bi ta cikin tekun Bahar Maliya suke kewayewa, suke bi ta ainihin wato Afirka, wacce hakan tafiya ce ba ƙarama ba. Mun taɓa tsokaci akan wannan kamar da na ambata a baya. Za ku iya tunawa tun a wancan lokaci mun ce Isra'ila za ta ƙona mai in ta ce za ta yi wannan kewayen. Za ta tafka asara ba ƙarama ba ta dalilin ta ce za ta yi kewaye ta dawo ta Afirka, ta kewaye ta bi ta kutsa cikin wato yankin Haifa na Isra'ila ko Ashdod. Yaya kuma idan waɗannan kayayyaki za a kai su Eilat ne? Daga nan ma wata tafiya ce mai girma, wanda hakan zai ƙara yawan man da za a ƙona. Abin da suke cewa kwanakin zai ƙaru. Misali, inda a ce za a bi ta Babul Mandab, misali jirgi ya taso daga, misali muƙaddara ɗauko kaya daga China ko ya taho daga India zai kai Isra'ila, ko kuma a wucewa zai Turai. To wannan jirgi inda a ce zai bi ta cikin tekun Bahar Maliya ne, farko zai biyo ta Babul Mandab. Shi wannan Babul Mandab, kamar yadda yake a cikin taswira, yana da kyau mu nuna muku wani ɓangare na taswirar. Babul Mandab ya yi kamar raba tsakanin ya raba tsakanin yankin Somaliland da ainihin Djibouti. Haka wato wannan madiq na Babul Mandab ya bi, wanda suke bi su wuce. To idan mutum zai wuce, misali wanda zai nufi Eilat, zai wuce ga Isra'ila, zai bi ta ɓangaren Eilat, kaga zai ratse ne, zai bi kamar ɓangaren Yammaci na shi wannan ruwa.
Ɓangaren dama.
Daga nan gurin zai koma, ko mu ce gabas maso yamma kenan na wannan ruwa, kai tsaye sai ya koma ta ya bi ta yankin Yaman. Kaga ta ɓangaren da Husi suke kenan, sai ya wuce ya tafi ainihin zuwa wato Eilat, tashar jirgin ruwa Eilat ta Isra'ila, ta wata mashiga da suke ce mata wato Gulf of Aqaba. To idan kuma zai bi ta Isra'ila, ta Egypt ne, wato abu inda suke cewa Suez Canal, domin kamar yadda yake a cikin taswirar, bari mu gani, za mu ga cewa ya rabu gida biyu. Kamar da kuke gani a nan, akwai Suez Canal wacce ita ce ta Egypt, akwai waccan kuma wacce suka sa mata Ben Gurion Canal. To wannan Ben Gurion Canal mashiga ce da za ta kai zuwa ga Eilat. To amma ita babu ita a yanzu, kawai Isra'ila buri take za ta gina ita wannan mashiga, amma dai babu ita a yanzu, babu ita. A taƙaice dai za a hanya ta rabu biyu kamar da kuke gani. Wanda zai tafi nufaci Eilat, zai tafi Isra'ila kai tsaye, zai bi ta ɓangaren Yaman ya bi ta can. Wanda kuma zai tafi ya tafi kamar zai je Isra'ila, zai je Haifa ne ko zai je Ashdod, tashoshin jiragen ruwa ne na Isra'ila, to yana buƙata ne ba ta Suez Canal, ita wannan hanyar da kuke gani ta Egypt. To a wannan za mu gane abubuwa guda biyu, duka hanyoyin guda biyu. Na ɗaya, za mu fahimci cewa duka hanyoyin guda biyu sai an bi ta Babul Mandab ake zuwa. To kuma saitin Babul Mandab ɗin nan ne dakarun Yaman suke datsewa gaba ɗaya, sun hana kowa ya wuce. Wanda zai tafi Eilat sun datsa hanyar wannan mashigar da ta yi ɓangaren dama kenan, yayin da wacce ta hagu kuma ita ma wacce za ta tafi Egypt, ita ma sun datse ta, saboda ai kan gabar Babul Mandab ɗin kenan, ta wannan mashiga ɗin wacce kuke gani, wacce ta raba tsakanin, wacce ta ainihin raba tsakanin Djibouti da Somaliland. To nan gurin dakarun Yaman suke datsewa. In za a tafi Eilat ba za a wuce ba, idan za a bi ta Suez Canal a bi ta Egypt ba za a wuce ba. To jiragen da suke bi ta Suez Canal sun fi waɗanda suke bi ta Eilat yau, domin waɗanda suke bi ta Eilat za su shiga cikin wannan Gulf of Aqaba ɗin ne su wuce zuwa ga Eilat ɗin, zuwa Isra'ila. Nan gurin kaga tashar jirgi ce ma ba babba ba, duba da kasancewar ba ta yi iyaka da manyan ƙasashen Turai ba. To amma ta ɓangaren Suez Canal, ta Suez Canal ne wato ƙasashen jiragen ruwan da suka fito daga Asiya za su tafi su je Turai, dole suna buƙatar bi ta Suez Canal. Ta yaya ne?
Saboda mashigar Suez Canal ta Egypt ita ce take makwabtaka da wato Bahar Rum, wacce ita ce hanyar da za a kai zuwa ga ƙasashen Turai idan an taho daga Asiya. Shi yasa duk wanda zai wuce ta wannan hanya, sawa'un Isra'ila zai je ko zai tafi Turai ne, in dai ya biyo ta Babul Mandab, to in har ba tashar jirgin ruwan Eilat zai ba inda muka nuna muku ɗazu ɗaya mashigar, to fa dole ya dawo ta Eilat. To ta dalilin wannan ne yasa duka waɗanda suke wucewa ta Egypt suna buƙatar wato biyan Egypt haraji. To da bisa wannan zamu gane hare-haren da dakarun Yaman suke kaiwa a cikin ruwa ya janyo wa Egypt asarar kuɗaɗen haraji da take samu da ƙasashen Turai ko da ƙasashen Asiya na zirga-zirgar jiragen ruwa waɗanda suke fitowa daga Asiya suke zuwa Turai ko daga Turai suke zuwa Asiya, waɗanda dole sai sun biyo ta Suez Canal sun koma ta Babul Mandab sannan su koma su je can. Dalilin datsewar Husi ya sa suna kewayewa ta Afirka. Wannan ya janyo ita ma Egypt tana matsawa Husi lamba akan har-haren da suke kaiwa a cikin wato ko jiragen ruwa. Daga nan gurin zamu fahimci yanda al'amarin yake. To saboda haka hanya mafi sauƙi wacce za a kai ga Isra'ila shine a biyo ta Babul Mandab a bi ta Eilat, ko a biyo ta Babul Mandab a bi ta Suez Canal na Egypt, a tsallaka tashar jirgin jiragen ruwa wanda tafiya ce ba mai nisa ba zuwa ga tashar jiragen ruwa, tashoshin jiragen ruwa Ashdod da wato Haifa. To kaga daga nan gurin zamu gane muradin Netanyahu da ita kanta Amurka na faɗa da Husi a wannan gurin. Da haka daga nan zamu gane wato amincewa da Somaliland ba wai magana ce ta tattalin arziki kamar da Netanyahu yake kirari ba, ba magana ce ta alaƙar noma ba. Eh, alaƙa ta alaƙar noma kam. Wani irin noma? Shine nome dakarun Yaman daga cikin tekun Bahar Rum. Wannan shine kawai, ba wani abu ba. Tattalin arziki ko ba wani abu bane sama da wato ko kadarorin Isra'ila, da kusan mafi yawa kadarorin Isra'ila ta nan dole ta cikin ruwa ake biwa da su. 90% na kadarorin da ake kaiwa Isra'ila ta cikin Babul Mandab suke wucewa. Ala ayyi halin, dole ne Isra'ila ta ce za su yi alaƙar tattalin arziki, domin idan Somaliland ta koma ƙarƙashin wato wata ƙasa mai cin gashin kanta wacce Isra'ila ta amince, wacce ta amince da Isra'ila matsayin ƙasa, saɓanin Somaliya wacce bata amince da ita ba, shikenan Netanyahu ya samu damar da zai je kafa sojojin Isra'ila a wajen, ya samu dama zai je sauke sojojin Isra'ila a wajen, ta yanda za su hana dakarun Yaman kai musu hare-hare, za su kakkaɓe su. Domin idan suka sauke sojojinsu a wajen, dakarun Yaman ba su da damar da za su iya wato ko kai hare-hare akan waɗannan jiragen ruwa. Da haka Isra'ila tana da buri mai ƙarfi game da wato amincewa da Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Wannan ita ce buƙata mafi bayyana wacce ta fi fitowa fili, kuma ita na ga masu kafa wato fashin baki na Gabas ta Tsakiya a Al Jazeera da Arabi Akhbar da Sky News da Al Arabiya TV da sauran dai kafafe na Larabawa da nake bibiyar su, wannan shine abin da suka fi ishara. To banda wannan kuma akwai wata isharar ta daban, akwai wani hasashen na daban, shine ana ganin cewa Isra'ila ta fara wa Falasɗina tanadin guri ne. To fa kun ji wata rikita rikita. Menene abin da ake hasashe na cewa Isra'ila ta fara wa Falasɗina tanadin guri? Kuna da masaniyar cewa Isra'ila tana da mafarkin ƙwace Gaza ta kori Falasɗina, shi yasa ma take ta so Egypt ta buɗe mashigar Rafa ta kora su can. To kaga daga an koro su cikin Egypt, to yanzu kuma lissafin da za a fara yi shine ina za a sauke su. To akwai magana da aka taɓa yi a baya, kamar da ita Somalia ta taɓa zargi cewa Isra'ila tana haɗa kai da yankin Somaliland waɗanda suka yi wa Somalia tawaye a baya, suka ɓangare suka ce su ma ƙasa ce, sun yi wancan tawaye ne a 1991. Kaga kenan suna zaune a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta yanzu, kamar yadda suke kirari kusan sama da shekaru 30 kenan suna ikirarin cewa su ma ƙasa ce. To Somalia ta taɓa zargin Somaliland da sun haɗa kai da Isra'ila ana tattauna da za a kwaso Falasɗina a da sunan. Ku duba wannan mugunta da wannan iya shege. To saboda haka ya fito fili, ba abin mamaki bane dan Netanyahu ya fito ya yi azarbaɓi, ya bugi ƙirji, ya amince da Somaliland a matsayin ƙasa, ko da ko duk duniya babu wacce ta amince da ita a matsayin ƙasa, tana kallon yankin a matsayin waɗanda suka ɓangare suka yi wa ƙasar Somaliya tawaye. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bari mu ci gaba da karanto wannan rahoto na wato The Times of Israel. Har yanzu muna karanta jarida ce bisa rahoton da jaridar Isra'ila ta kawo game da wannan rikici. Muna sharhin wato ita rahoton ita wannan jarida ne. Jarida ta ci gaba da cewa Abdulrahman Muhammad Abdullahi ya ce, ina hakaito muku ma'anan ne bayan abin da na fahimta ne summarizing na maganganun su. Wato Abdulrahman Muhammad Abdullahi ya ce wannan wato sanarwa ce mai matuƙar muhimmanci da ci gaba, ko kuma menene, sanarwa ce mai matuƙar muhimmanci ga ci gaba da zaman lafiya da tattalin arziki.
Ba shakka zaman lafiya da tattalin arziki, ko kun samu biyan buƙata na za a goya muku baya ku zama ƙasa, za ku kuma biya Isra'ila buƙatar ta na hana dakarun Yaman kai mata hari. Kaga zaman lafiya kenan da tattalin arzikin. Da haka suna alakanta abin da kawai wata alaka ce ta zaman lafiya, ba ma su ce tsaro ba, dan kar a alakanta abin da yaƙi. Haka zalika tattalin arziki, domin kare kasuwancin Isra'ila da tattalin arzikinta. Wannan shine ko da sun faɗa ko da ba su ainihin wato faɗa ba. Ya ce kuma za mu ci gaba da neman haɗin gwiwa da zaman lafiya da dukkan wato ƙasashen Gabas ta Tsakiya da na Afirka. Haka Abdulrahman Muhammad Abdallah, shugaban Somaliland, ya faɗa bayan shelantawar da wato shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu yayi na Isra'ila ta amince da Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Haka zalika The Times of Israel ta nakalto yanda shugaban ƙasar Somaliya, gwamnatin Somaliya ta yi wato Allah wadai da waɗannan shawarwari da ake tsakanin Isra'ila da Somaliland, inda ta siffanta hakan da cewa hakan tsoma baki ne da Isra'ila ta yi wanda ya saɓa wa doka, ya saɓa wa ƙa'ida da 'yanci na ƙasar Somaliya, domin ƙasa ce mai cin gashin kanta, wani yanki ne 'yan ƙasar suka ɓangare, kuma Isra'ila ta zo ta mara musu baya, ta ce ta amince da su a matsayin ƙasa. Hakika za mu iya kallon amincewar Isra'ila da Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta ta wata fuskar ta uku, bayan buƙatar yaƙi da Houthi da buƙatar kawo Falastinawa a ajiye a yankin, a ƙwace Gaza. To akwai wata buƙatar ta daban, buƙatar ta uku da na yi nazarinta shine ƙoƙarin cusa haushi ga ƙasashen da suka amince da Falastinu a matsayin ƙasa, musamman ƙasashenmu na Afirka waɗanda suka ƙi yarda da Isra'ila a matsayin ƙasa. Ta wannan fuskar sai zama kamar ɗaukar fansa ne da ta yi game da amincewa da Falastinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. A wannan kwa fahimtar, in har Isra'ila wannan yana daga cikin dalilanta, to wannan rashin kunya kenan, domin Gaza ƙasa ce mai cin gashin kanta, Isra'ila suka je suka mamaya, suka ƙwace, suke karanta su ce. Amma Somaliya da Somaliland ƙasa ɗaya ce, Turawa suka raba, suka haɗe kansu don zaman lafiyarsu. To don me kuma yanzu zai goya ɓangaren da suka yi tawaye baya a matsayin martani? Allah Ubangiji ya kyauta. Don haka shugaban ƙasar Somaliya ya martani game da ainihin wato wannan abu, ya kuma alakanta hakan da abin da zai janyo tashin hankali. Hakan da ya faɗa shine abin da Turkiya ta faɗi. Dukkan wasu, misali su Djibouti, shugaban ƙasar Djibouti, duk wasu yankuna waɗanda suka yi Allah wadai na kamar ƙungiyoyi na Laraba da yawa, ina ji Arab League, duk sun yi Allah wadai, su ma suna alakanta abin da Netanyahu din da ya da tashin tashina, zai janyo hargitsi, zai ƙara janyo fitina, da haka sun yi watsi da wannan. Haka zalika na gani a wani rahoto daban, wato Somalia din tana kira ga Netanyahu da ya watsi da wannan recognizing da ya yi na wato Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Amma gogon ka Trump ya nuna kamar ba ruwansa da abin da yake faruwa. Na so in ga wannan rahoton a headline, amma ban tsaya na bibiya ba saboda yanayin abubuwa sun yi yawa. Ala ayyi halin, inda yiwuwar za mu ƙara magana a kai, za mu ƙara tattaro bayanai, za mu ƙara bayani a kai a shiri na gaba in mun ga da buƙatar hakan, insha Allahu ta'ala. To saboda haka yanzu wannan shine abin da ya janyo cece kuce a yanzu. Duk inda ka duba kafafen yaɗa labarai, wannan maganar ita ce take trending a yau, bayan maganar wancan annabin ƙarya wanda ya taso a wato Eba Noah da wanda ya taso a Ghana. Maganar ta yi trending sosai daga shekaran jiya zuwa jiya. To yau wannan rahoton ga dukkan alamu shine zai yi tashi, zai yaɗa ko ina. Kusan zuwa yanzu dai babu ya shi shine abin da ake ta wato cece kuce a kai. Bari mu ci gaba da karanta wannan rahoto na The Times of Israel. Jaridar ta Isra'ila ta ci gaba da cewa wannan sabon ƙawance wato ya bawa Isra'ila damar samun damar amfanuwa da dabaru da tattalin arziki. Ta ce gaɓar tekun Aden na Somaliya, gaɓar tekun Aden na Somaliya ta iya yana da mashigar da ta ratsa ta ainihin wato Babul Mandab, wajen da yake da 1/3 na zirga-zirgar jiragen ruwa na duniya. A taƙaice dai a nan wajen wannan jarida tana nuna cewa wato Babul Mandab ɗaya ne inda za a raba wato hanyoyin zirga-zirgar jiragen ruwa guda gida uku na duniya gaba ɗaya. To Babul Mandab ita kaɗai ta ɗauki kaso guda na jirage da suke zirga-zirga a cikin wannan yanki. Don haka yanki ne mai matuƙar muhimmanci da tsada a duniya, dole ne a yi wato rikici akan ita wato wannan mashiga. Ta ci gaba da cewa Isra'ila ta samu jigo mai ƙarfi a Red Sea, wato a tekun Bahar Maliya, kusa da mashigarta ta arewa. Ta ce wani mai fashin baki ya hango cewa Somaliya za ta baiwa Isra'ila kwanciyar hankali da gawa Kwanciyar hankali daga dakarun Yaman shine kawai, ba na ba. Za ta ba ta kwanciyar hankali da tashoshin jiragen ruwa tare da wato toshe hanyoyin leƙen asirin Iran. Ko kula fa da wannan, tare da toshe hanyoyin leƙen asirin Iran. Wannan ya nuna cewa Iran ta zama alaƙaƙai ga Isra'ila ta wannan hanyar. Don haka in ka so ka karɓi, ka iya alaƙanta amincewa da wato Somaliland a matsayin ƙasa wata bulala ce ga Iran, domin Isra'ila ta samu wata hanyar da za ta toshe kafar da wato Iran take mata leƙen asiri, da kuma wato toshe hanyoyin da dakarun Yaman, wato Houthi, suke kai mata farmaki. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan a taƙaice kenan abin da muka fahimto muka takaito muku daga abin da jaridar The Times of Israel ta ambata na ainihin wato amincewar Isra'ila da yankin Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Gaban da na alƙawarta muku a baya, yana da matuƙar kyau mu ɗan yi tsokaci game da tarihin rikicin waɗannan ƙasashe. Kamar da na ce, da Somalia da Somaliland duk ƙasa ɗaya ne, kamar Najeriya da Nijar, Somali, Somalia, Niger, Najeriya. To Turawan mulkin mallaka sun yi wato wani abu lokacin da suka zo, sun yi ƙoƙari sun raba wasu ƙasashe da yankuna da suke da ƙarfin tasiri. Kamar da suka yi wa Najeriya da Nijar, yanki ɗaya ne suka raba, to su ma yankin Somalia yanki ɗaya ne, sai suka raba su gida biyu. Wannan shine abin da ya faru. Misali, in muka duba Najeriya da Nijar, ya al'amarin ya kasance? Najeriya da Nijar, Faransa ita ce ta yi wato mulkin mallaka, ita ce ta yi mulkin mallaka ga Nijar, Faransa. Sannan Nijar ita kuma, Najeriya kuma sai aka ce bayan an sai wato Najeriya, sai Birtaniya ta yi mata mulkin mallaka. To ita kuma Somaliya da aka raba ta gida biyu, sai aka raba tsakanin Italy da ainihin wato da Faransa, tsakanin Italy da Faransa. To yankin Somaliland, afuwan, tsakanin Italy da Birtaniya kai, na kuskure da na ce tsakanin Italy da Faransa, ina kokonto ne, to amma da ƙarshe na tuna tsakanin Italy ne da Faransa, na'am. Italy ita ce ta ainihin mulki, ta yi mulkin mallaka ga kudancin Somaliya, inda shine asalin Somaliya ta yanzu. Yayin da ita kuma Birtaniya ta yi mulkin mallaka ga arewaci na Somaliya, inda yake shi ake kira da Somaliland a yanzu. To lokacin da aka ba da 'yancin kai, an ba da 'yancin kai ne a 1960. Wannan shekara ta 1960 shekara ce mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, domin a cikin wannan shekara ne aka samu wato Turawan mulkin mallaka suka yi ta ainihin wato suka yi ta ba da 'yanci ga ƙasashen da suka yi wa mulkin mallaka. Dalilin kuwa da ya sa haka shine wasu matsaloli da suka hango. Na ɗaya dai, bayan yaƙin duniya na biyu, ƙasashen da suke da ƙarfin mulkin mallaka, Birtaniya da Faransa, sun samu rauni sosai. An kakkashe musu mutane. Ita Birtaniya dama ita ce ta jagoranci yaƙin duniya, ita ce tushensa yaƙin duniya na biyu. To sun samu rauni sosai, to kaga tasirin su ya ɗan ragu. Wannan yasa dole za su buƙaci hutu daga yankunan da suke wa mamaya, su canza salo. Wannan yana daga cikin sabubba, kamar yadda Faransa uwar mamaya, wacce take Faransa tana da wayo wajen sata da tanɗe tattalin arziki, sai ta fito da fikirar ba da 'yanci don su janye sojojinsu su koma ƙasashensu, amma suna daga can suna ci gaba da ƙwatar kwashe arzikin ku. Shine za su fito muku da tsarin demokuraɗiyya, a zo a yi zaɓe, a kafa muku shugabanni da sunan 'yancin kai. To amma kuma za a bar muku matsaloli na tsaro, za su bar sojojinsu a cikin ku, za su ajiye sojinsu a ƙasashen ku, za ku riƙa raba daidai da tattalin arzikin ku kuna aika musu. Wannan shine, ba wani abu ba. Wannan salo ne suka canja na sake dabaru, musamman lokacin da suke mulkin mallaka din. A lokacin sun ga cewa in suka ci gaba da tafiya haka, 'yan Afirka za su iya kashe jami'an su a nan, saboda yawan tawaye da ake samu na ƙasashen Afirka suna ta fafutukar ƙwatar 'yanci a daidai wannan lokaci a bayan yaƙin duniya na biyu. To daga cikin dalilan shine ɓangaren 'yan tarayyar Soviet waɗanda suka yi gwagwarmaya tun a baya suka taho, ɓangaren su Rasha kenan, wanda 'yan gugurguzu ne, suna farautar ra'ayoyi na 'yan Afirka da ake wa mulkin mallaka. To waɗannan 'yan jari hujja suna ganin idan ba su ba da 'yanci ba, waɗancan ƙasashen za su iya fizge su su koma ƙarƙashin tsarin su. To hakan yasa suka fito da fikira dandanan bar su ba da 'yanci. To wannan shekara ta 1960 a ita ne suka yi ta ba wa ƙasashe 'yanci, kamar da a ita ne aka ba Najeriya, ita ne aka ba Nijar. Ƙasashen da aka ba wa 'yanci a wannan lokacin suna da yawan gaske, duka ƙasashen wato Afirka ne. To ita kuma Somaliya, ita ma an bata 1960. To ɓangarorin guda biyu, Birtaniya mun ce ta yi mulkin mallaka ga Arewaci na Somaliya, ɓangaren wanda ake cewa Somaliland a yanzu, yayin da ita kuma Italy ta yi wa kudanci inda ake ce masa Somaliya a yanzu. To da suka tashi sai suka raba lokacin ba da 'yancin, sai suka raba ɓangaren Somaliland, ɓangaren Somaliya aka ba su 'yanci, ɓangaren Somaliya, babbar Somaliya ɗin kenan, sai aka ba su 'yanci da farko 1960 a 26 ga watan June. To bayan kwanaki 5, a 1 ga watan Julai kenan, sai ɓangaren Somaliland ita ma aka ba ta 'yanci. Can Italy sun saki Somaliya da kwana 5, sai kuma wato ita ma Birtaniya ta saki Somaliland, ta sake ta a lokaci guda bayan kwanaki 5 da wannan. To bayan sun ba su 'yancin kai ne sai suka ce to tunda sun samu 'yanci, babu abin da ya kamace su sama da su sake dawowa yadda suke a baya, kamar Najeriya da Nijar ne su ce bari mu sake haɗewa. Abin da Najeriya da Nijar ya kamata su yi kenan ba su yi ba. To ko da sun yi, Turawan ba za su bari su haɗa kai ba. Su ma ɗin da suka haɗa kan suka ƙirƙiri Republic of Somalia, sai da Turawa suka zo suka raba kansu, suka haɗa fitina tsakaninsu, aka dinga yaƙin basasa, an kashe dubunnan mutane. To dole ta sa bayan rikici, bayan da Somalia ta iya, tana ji tana gani Somaliland suka ɓankare a 1991, suka ce su ma ƙasa ce mai cin gashin kanta, har kuɗi sun buga. To ba su samu goyon baya daga ƙasashen duniya ba har zuwa yanzu, sai yanzu da Netanyahu yake so ya buɗe ƙofar hakan dan buƙatunsa na siyasa. Ya buɗe ƙofa ya ce ya amince da Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Wani abin mamaki game da waɗannan ƙasashe, wani zai iya tambaya ma kamar tsakanin 'yan arewa da kudancin Najeriya. A'a, misalin ba zai zama haka ba. Ta fuskar yanki zai iya zama, amma ta fuskar addini ba zai zama ba. Ya fi kusa da Nijar da Najeriya. Da arewaci da kudanci ai duk lokaci da aka yi ƙasa ɗaya ce a ƙarƙashin mulkin mallaka ɗaya, ƙasa ɗaya ce, ba a raba ba. To amma Najeriya da Nijar su aka raba, shi yasa misalin zai fi daidaituwa ta wannan fuskar. Sannan ta fuskar addini ma za mu ga majoritin 'yan kudu ba musulmi ba ne, 'yan arewa majority musulmi su suka fi yawa. To amma su Somalia da Somaliland kamar Najeriya da Nijar ɗin haka suke, suna da rinjayen musulmai. Galibi 'yan ƙasar zaka samu sufaye ne da ahlus sunna, su suka fi yawa a cikin ƙasar. To abin da ake gudu, Isra'ila bayan ta ƙwace yankin Somaliland, rikicin ɓangaranci na aƙida za ta iya rura wutarsa don cimma manufofinta. Duk wanda zai hulɗa da Isra'ila, duk wanda zai hulɗa da Isra'ila, to fa yana cikin matsala sosai. Dole sai ya yarda ya mai da kansa munafiki. To wannan shine hatsarin da ƙasar yankin Somaliland suke ciki. Kuma ko da a ce Isra'ila tana cin gashin kanta, dole Amurka sai ta mara baya, domin duk abin da Netanyahu ya akwai buƙatar Amurka a cikin maganganun da na so in ga Trump ya yi na cewa ba ruwan shi a cikin maganar munafici ne. Hakikanin gaskiya duk shiri ne na wato ko ainihin Amurka. Kuma duka in ka duba lissafin, duka ana yi ne don a karya Falasɗinawa, a faɗaɗa ikon Isra'ila a Gabas ta Tsakiya, a toshe kowace hanya da za a iya ba wa Falasɗina garkuwa ta hanyar yaƙar Isra'ila a matsayin martani game da kisan da take wa Falasɗina, tare da buɗe wata ƙofa da za a iya koro Falasɗinawa a yi waje da su. Wannan shine, ba wani abu ba. Muna roƙon Allah Subhanahu ta'ala ya ba wa ƴan uwanmu aminci, ya karya lagon mamaya. Duk wani zalunci ba mai ɗorewa ba ne, ko ba daɗe ko ba jima. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa.